To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin Kyawu Na Jarabta Ta kashi na 10. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Gyaɗa kai Ammi ta cike da jin daɗi ta ce, "Allah maka albarka Asad ɗina." Murmushi ya ce, "Ammi, amin amin, but who is the girl?" Kamar ba za ta faɗa mai ba ta ce, "Jikan Hajiya ce. She is 21." Ya tsina fuska ya ce, "Ammi, ni all those children ban san raini fa." Hararan shi Ammi ta ce, "Asad, to Uncle Asad, ya za a yi mata maka raini? Jikan Hajiya ai she's just like your sister. Su Mariya idan ta yi ba daidai ba ka gyara mata. Kuma ba ta da raini ko kaɗan, that's what I know." Ya na fuska ya yi irin bai ma son maganan nan. A hankali ya ce, "Ammi, I want coffee." Tashi Ammi ta ce, "Bari na haɗo ma tun da yaran nan duka sun gudu gidan Hajiya sun bar ni kaɗai." Kicin ta wuce ta shiga. Yau idan ka ga bakin Doha har kunne, har Rahima da ke filin ta girme su ba za ta iya zama friend ɗin Doha ba. Ji tai tana son Doha saboda yarinya akwai kyau, duk da sun lura duk sun fita wayewa, ba su wani damu ba. Kafin ki ce me, sun cika falon Hajiya suka yi da hayaniya, suka tasa Hajiya a gaba sai ta ba ma Du'a ita ma kuɗin shopping gobe duk suka tafi su tafi tare. Ita ma 200K ta ɗauka ta bata, daman tana so ta kai yarinyar shopping but bata sami lokaci ba. Gobe idan za ta dawo za ta taho mata da waya. Duk suna cikin uban hayaniyan ne Sharif ya yi sallama. Da sauri Rahima ta ce, "Kin ga Du'a, we have two brothers, Wicked and Ash. Yanzu zaki ga wicked one ɗin. Shi ke mana murmushi da wasa, amma shi ne ba a cin kwandalan shi." Hajiya da ke kallon su ta ce, "Au, haka kika ce Sharif? Shigo da ka ji yanda ƙannanka ke bata maka suna." Turo kofan yayi shigo, hakan yasa Du'a ita ma ta ɗaga kanta don ta ga wanda ake batawa. Wani kyakkyawan gaye ne dogo mai tsayin gashin shinnan fari fat kamar su Rahima. Tana ganin shi ta ga kamannin shi da Rahima da Mariya. Bai da kiba ko kaɗan, sai uban kyau, ga sajen shi baki siɗik da suke nan a kwance. Gashi bai da tarin gashi irin na Asad, amma akwai gashi kaɗan da lokaci yake yi. Ko kaɗan bata gane shi ba, hakan yasa kawai ta tsaya tana kallon shi daga inda take zaune kusa da Hajiya da su Rahima. Ɗauke kai yayi daga kallon Du'a, ganin ƙannen shi da kowa na wajen, yace, "Hajiya, yanzu har gidanki suka tattaro suka zo suna gulma na yaran na aiko, wallahi zan ba ku kashi." Yayi magana yana don faro su, ihu suka yi duk suka tashi suka kankama Hajiya. Du'a ko sai dariya. Da sauri Hajiya ta ce, "Jama'a, na shiga uku, wani ya miƙo min wayata ya ga, wallahi ammiku zan kira ta zo ta kwashe yaranta ku tafi gida tunda neman kashe ni kuke. Kai kuma wallahi ba za ka taɓa yaran nan a gidan nan naku ba. Ka zo ka zauna ko kuma ka wuce ka tafi idan mugunta ka zo yi, na gaya maka, ko kuma ku ɗaga ni." Da sauri suka ɗaga ta, shi kuma ya zo gefenta ya zauna kusa da ita, ya yi folding hannu ya ce, "Hajiya, jikanki ba ta da kunya, ita bata san yayanta ya zo ta gaida shi ba. Wallahi idan ta ce za ta biye ma marasa kunyan yaran nan, ni da ita ba za mu shirya ba." Yayi maganan yana hararan Du'a. Sosai Du'a ke murmushi ganin yadda Sharif ke da ban dariya. A hankali cikin yan muryarta ta ce, "Ya Sharif, ina yini?" Hararanta ya ce, "Lafiya lau." Mariya da ke gefenta ta ce, "Ya Sharif, kaga har da ita za mu je shopping ɗin gobe. Tunda ya Asad ya bamu namu, kai ka bata nata, ai ita ma kanwarka ce yanzu." Da sauri Hajiya ta ce, "Oh, ni ya su Mari, ke Mariya yaushe kika dawo kama ne? Sharif, yaran nan da faran ka za su yi ba. Yanzu nan na ba wa Du'a nata 200K ɗin ba." Dan so kai Sharif ya ce, "Hajiya, ni ban san ko yaran nan ba su so na yi aure ba ne. Kuɗin aure fa nake tarawa." Sai kuma ya kalli Du'a ya ce, "Na san sun riga sun ce miki ban da kirki, I will prove them wrong. Kin ga ban shigo da kuɗi ba, but zan ba Mamari gobe ta baki, okay?" Gyaɗa mata kai sai tana kallon shi irin kamar bata yarda ba ɗin nan. Kan ita ma grandma ta riga ta bata kuɗinta. Kamar Hajiya ta lura da hakan ne yasa ta ce, "Baki ce ma yayanki kin gode ba." Murmushi ta yi a hankali ta ce, "Na gode ya Sharif." Nan fa ɗakin ya kace mai da hira. Shi Sharif bai da girman kai, yana shiga ƙannen shi yayi hira da su sosai. Iyayensu da suka rasu yasa ya fara hakan, dan he is all da suke da shi, couple with the fact Asad bai da wasa, sai sa yake hira da su, ya sa su dariya, ya sa su baƙin ciki komai ba. Daga ƙarshen ma zamewa Du'a ta yi bacci, shoulder ta na kan jikin Rahima. Sai wuraren 11 Sharif ya tarkata su, suka ma Hajiya sallama suka tafi kaman kar su tafi. Ita kuma ta tada Du'a ta wuce ta je ta kwanta. Flat ɗinsu ya shiga, yana mai da ƙofa ya rufe, sannan ya shigo ciki. Asad ya gani zaune a falo yana kallon wani horror movie a smart TV da ke falon su.
Tsaki Sharif ya yi dan ya tsani horror movie. Zama yayi ya ce, "Ka fara kallon fim ɗin aljanun nan naka ko?" Daga mai gira ɗaya Asad ya yi, sannan ya ɗauki drawing book ɗin da Ammi ta bashi ya jefa ma Sharif ɗin. Da sauri ya cafke ya ce, "What is this?" Ya magana yana buɗewa, ganin wasu haɗaɗɗun zanen takalma ya sa ya miƙe tsaye ya ci gaba da kallon su one by one. "Wow, Asad, who drew this? Wow, waye yayi zanen nan eh? We need this talent a company mu wallahi. We drew this, Asad." Dan ɓata rai ya ce, "Ammi ta kawo min wai I should hire wacce ta yi zanen a kamfanin mu." Da sauri Sharif ya ce, "Of course, Asad, you should hire this talent. Ƙarfi ƙarfi all those competing companies su gano mai zanen su riga ka hiring nashi. But waye mai zanen? A ina Ammi ta samo maka?" Taɓa baki ya ce, "Ta ce wai jikan Ammi ce mai zanen. She is a small girl, 21, kuma karatunta a JSS 2 ta tsaya due to some reasons best known to them. How can someone be the qualification zai min aiki eh?" Da sauri Sharif ya ce, "In this case, don't look at qualification, look at the talent. Asad, ko bature illustrator ɗinka bai taɓa zana takalma masu kalan kyau ɗin nan ba. This is masterpiece wallahi. Mu kai takalman nan, trust me, all celebrities across the globe will be rocking on our brand. Yarinyar nan tun wuri, without second thought ka ɗauke ta." Ya tsina fuska ya ce, "Ammi ta riga ta sa na ɗauke ta, gobe za ta fara aiki." Da sauri Sharif ya ce, "Gobe?" Dan ya san gobe za su je shopping. Gyaɗa mai kai Asad ya ce, "Yes, ina so you should undo everything. Interview her, ka sa ta a office na illustrator ɗin, let her get to work. Guide her before na gama this TV program. In ya so once I'm back sai a fara work on production." Gyaɗa mai kai Asad yayi ya ce, "Okay Asad, bari na je na kwanta kai ne kaina, night." Yayi magana yana stairs yana murmushi. Da gangan ya ki faɗa mai wace ce jikan Ammi. Yana so ya ga reaction ɗin shi ranar da zai ga wacce ya ce to daga rijiya ce jikan Hajiya, ita ya ba mu aiki. Wuraren 5:30 Hajiya ta shigo ɗakinta, ta tada ta, ta yi a hankali ta buɗe idanuwanta, tashi ta yi a hankali ta zauna. Hajiya da ke kallonta ta ce, "Guess what?" Buɗe idanuwanta ta yi tar tana kallon Hajiya. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Kin sami aiki." Wani irin murmushi ta yi ta washe fararen haƙoranta. Hajiya ta ce, "Amma an ce yau zaki fara aiki, don haka tashi ki sallah, ki wanka, ki shirya. Yarinya na is now a working class young lady, my lucky jika." Murmushi sosai ta yi a hankali cikin muryan baccinta ta ce, "Grandma, shopping ɗinmu da su Rahima fa?" Murmushi ta yi ta shafe gefen fuskarta ta ce, "Don't worry about that. Ƙarfe 4 za ki tashi daga office, idan kin dawo sai ku je. Yanzu tashi ki je ki sallah." Gyaɗa mata kai ta yi ta tashi da sauri ta yi bayi, alwala ta yi, ta fito ta yi sallah. Sai da ta yi karatun Alkur'ani, ta yi addu'a Allah ya sanya ma aikinta albarka, sannan ta kawo ta komo bayi ta yi wanka, ta fito mata da mai ta shafa, ta shirya cikin riga da skirt na atamfa, sannan ta fito falo. Tunda take saukowa Hajiya ke kallon ta. Ganin yadda mahaukacin shape ɗinta ya fito a kayan yasa ta ji ba ta natsu ba. Ko aikin ma da ta bari ta yi, saboda ta san Ammi da yaranta ne, ta san yadda suke da nutsuwa, kuma ta san za su sa ido akan Du'a, sai sa ta natsu da bata bar ta ba. Sannan kuma tana son yarinya ta ƙara girma, ta yi wayo, ta sanya rayuwa take outside home. Kujerar dining Hajiya ta ja mata, hakan yasa ta zauna ta ce, "Grandma, ciki na na min wani iri idan na tuna zani aiki." Dan dariya Hajiya ta yi tana zuba mata tea da Irish, ta ce, "Kina feeling butterflies a ciki? It's normal. Yanzu ci abinci, kar ki yi latti fa. 8 ake zuwa aiki." Da sauri ta shiga can, ba ta wani ci sosai ba dan bata iya cin abinci in ta tashi ba. Hajiya ta ce, "Anya ba zan sayo miki vitamin B complex ba kuwa Du'a? Ba ki iya cin abinci. Oya, tashi mu je sama kiga." Tashi ta suka yi sama, ɗakin ta suka shiga. Hajiya ta buɗe wardrobe ɗinta, wani sabon abaya ta ciro mata, black mai maɗaukakin kyau, ta ajiye kan gado ta ce, "Ina so ki zama very wise girl. Kin ga kalan jikin da Allah ya baki, don haka ba za ki dinga saka atamfa haka kina zuwa aiki ba. Zan ƙaro miki haɗaɗɗun abaya masu kyau, su za ki dinga sawa kina zuwa office, okay? Ina so idan kika je ki natsu, ba ruwanki da gulma ko surutun office. Respect your senior. Idan kika yi laifi aka miki faɗa, take your correction. Kar ki ga saboda kin ga a Sharif ko Asad, saboda kin san su suna kamar matsayin yarana ne, ki dinga musu magana anyhow ko rashin kunya. No, a office is strictly work and formal communication, okay? Ki natsu kafin ki zauna akan kujera aikin ki da za a baki. Ki addu'a kullum idan kika shiga office ɗinki, kafin ki fara aiki ki yi addu'a. Hakan zai sa ki dinga samun ci gaba, Allah na buɗe miki, ki zama mace mai kamun kai. Abin da yasa na ma barki ki yi aiki, saboda ina so ki zama experience ne, ki san menene rayuwa, dan baki san komai kan rayuwa ba. Du'a, be very smart, okay? Kar ki damu, yau zan sau miki wata Gyaɗa ma Hajiya kai ta yi ta ce, "Thank you, Grandma." Ajiye mata kayan ta yi ta ce, "Oya, shirya, ni ma bari na je na shirya. Zan shiga office yau, sai na sauke ki a kamfanin ku." Wucewa ta yi ta shirya ta yi cikin doguwar riga, ita kanta sai da ta kalla kanta saboda yadda ta yi wani irin kyau. Packing kalabanta ta yi, sannan ta zauna kan kujera ta ɗau gyalen a bayan tana ƙoƙarin rolling, bata iya ba aka turo ɗakin aka shigo. Hajiya ce ta shirya cikin uban singau ɗin lace, riƙe da waya ta miƙa ma Du'a ta ce, "Ga mamanki." Karɓa ta yi ta kai kunnenta, a hankali ta ce, "Ina kwana, mami?" Ajiyar zuciya ta ji mamin ta sauke, ta ce, "Du'a, ya kike?" Murya can ƙasa ta ce, "Lafiya lau." Murmushi mami ta yi ta ce, "An ce kin samu aiki, Allah ya sanya alkhairi, ki kula da kanki, kin ji?" Murya can ƙasa ta ce, "Okay, bye bye," ta ce mami ta katse wayan. Karɓan wayan Hajiya ta yi ta ce, "Ba ni gyalen ki ga na miki rolling." Rolling Hajiya ta mata tsaf, sai ta juya tana kallon gaban mirror. Hannu ta sa ta ɗauka wani pink jan baki da ƙwallon saka mata ƙwallon ta yi, sannan ta shafa mata jan baki kaɗan da ya saje da lips ɗinta kafin ta ɗau turaruka ta fesa mata. Sannan ta ɗauki wata jaka ta ce, "Idan mace za ta fita, most especially office haka, make sure kina da pad ko da guda ɗaya ne a ciki in case of period ya zo miki, sai wipes, sai lip balm, sai ɗan ƙaramin turare haka da yar hoda ko madubi, pen da ɗan ƙaramin jotter haka." Ta yi maganin tana ɗaukan komai tana sa mata a cikin jaka, sannan ta bata jakan. Karɓa ta tana murmushi. Hajiya ta wuce ta fita ta ce, "Sa takalmi ki sauko." Takalmi ta saka, sannan ta juya ta kalli kanta a mirror. Wallahi ka ganta ba za ka iya tantance ta da Balarabiya. Ta yi wani irin kyau a hakan. Hakan nan sai ta ga ta kanta girma, ta dawo wata babba kamar yar mai kuɗi. Jin Grandma ta kwala mata kira yasa ta juya da gudu ta fice. Razika da Shema'u ta gani a falo tsaye, duk suna kallonta suna murmushi saboda tsabagen yadda ta yi kyau. Sake washe musu baki ta yi ta ce, "Na tafi ofis." Kwashewa da dariya suka ce, "A dawo lafiya, Du'a, Allah ya ba da sa'a." "Amin," ta amsa, sannan ta wuce ta fice waje tana musu bye. Tsakar gida ta yi tana tafiya a hankali. Ita kanta Hajiya tsayawa ta yi tana kallon Du'a to some extent, bata wani cika blaming kaka ba da ta dage cewa Du'a ba jikanta ba ne, don wallahi Du'a ba ta da bambanci da Balarabiya, ga kyau ga diri, an ce mutum tara yake bai cika 10 ba, Du'a ta mafi 20. Fararen kafafuwanta Hajiya ta bi da kallo da ke ƙara haske baƙin abayan da ta saka. Ƙarasowa wajen ta ta ce, "Mu je, Grandma." Murmushi ta mata ta rungumo kafaɗanta ta ce, "Kin yi kyau ji kalle. Yau kuka je shopping, ki zaɓo takalma masu kyau da heels, ba can can ba, kin ji? Good shoes takes a woman to good places. Takalman Du'a ɗina should be epic kamar Cinderella, ko ba haka ba?" "Haka ne, Grandma," ta yi magana tana shiga mad jeep ɗin Grandma. Grandma ma ta shiga, driver ta ja su. Hira Hajiya ke ta mata, ganin she's a bit nervous, ɗaurewa kawai take waye ga sabon shiga. Cikin wani ubansu glass building ta ga sun shiga mai tsawo wanda daga gani ka san akwai elevator don saboda yanayin tsayin shi. Sunan kamfanin ɗin Epic and Cos Limited. Parking driver Grandma ya yi ta kalle ta, sannan yanda take kalle-kalle ta ce, "This is company da za ki dinga aiki a ciki, wuce ki tafi." Kallon Hajiya ta yi, idanuwanta suka yi raura kamar za ta yi kuka, ta ce, "Grandma, me zan ce?" Dariyan da Grandma ke ji ta haɗiye ta ce, "Just go, this is beginning of new phase. An riga an baki aikin, so am san da zuwanki. Idan kika je akwai receptionist a wajen, ki gaya mata sunanki, she will tell you what to do. Come on." Hajiya ta magoshin ta ta ce, "Allah ba da sa'a, don't forget abubuwan da na faɗa miki." Gyaɗa mata kai ta yi gabanta na faɗuwa, sannan ta buɗe ƙofar ta fice. Direban Grandma ya ja ta suka wuce suka tafi suka bar ta tsaye a wajen. Haɗuwan ginin kaɗai yasa ta ji she's having chance of mind. Ita da ke ta murna za ta yi aiki, ita ko ke kaɗan ba ta yi picturing something like this ba. Irin wannan big organization ɗin ne Ammi za ta samar mata aiki ba. Ta kai kusan 5 minutes tsaye a wajen, sannan ta dage ta fara tafiya toward the entrance door da kofan yayi kala da kofan bank. Ta ga yadda mutane da ke wucewa ke shiga, hakan yasa ita ma ta je. Security da ke wajen ne da ke ba da hand sanitizer ne ya bi ta da kallo, sannan ya ce, "Your hand, miss." Miƙa mai hannu ta yi aka zuba mata ta shafa, ya ce, "You can go in." Shiga kofan ta yi, nan kawai ta ga glass ya rufe, ta ihu ta yi ta shiga buga glass ɗin, "Wayyo Allah na, inna lillahi!" Grandma bata karasa kiran ba ta ga kofan ya buɗe, ga mutane da yawa a wajen, kowa na harkan gaban shi, ba ma a lura da ita ba, yasa ta share hawayen da ya zubo mata. Da sauri ta shiga tana kalle-kalle, still ganin desk da counter da aka rubuta reception yasa ta yi wajen.
Wata haɗaɗɗiyar chick ce a wajen. Kafin ma Du'a ta isa wajen, yarinyar ke kallon Du'a kamar za ta haɗiye ta, ta ce, "How can I help you, miss?" A hankali Du'a ta ce, "My name is Du'a Muhammad." Da sauri receptionist ta ce, "The new illustrator? Please come with me, Miss Du'a." Receptionist ɗin ta tashi ta hanyar elevator, Du'a biye da ita suka shiga. Fourth floor ta danna da elevator ya fara tafiya. Rintsa ido ta yi don ji ta yi hanjinta na neman fitowa. Wani complete new section ta gansa a ciki, sai ga wata secretary da ke zaune gaban system, ga kujera zaman mutane a wajen. Nuna ma Du'a kujera ta ce, "Have a seat, Miss Du'a." Sannan ta kalli secretary da ke kallon Du'a ta ce, "She's the new illustrator. You take it from here." Gyaɗa mata kai ta yi ta wuce, ita kuma Du'a ta zauna tana kallon ofis ɗin da ke gabanta da ke nan a rufe, jikin ƙofar an rubuta MD Mr. Sharif Alamin Kitse. Ta kai kusan awa ɗaya a zaune a wajen sannan aka buɗe ƙofar. Wasu manyan baƙi da ke sanye da suit Turawa suka fito tare da Sharif da ke sanye da suit ya yi wani irin kyau. Binta da kallo sai bai ce komai ba, ya wuce ya taka bakin har zuwa wajen elevator sannan suka shiga. Ya dawo ya tsaya gaban secretary ɗin cike da fushi ya ce, "Tun yaushe Miss Du'a ke zaune a nan, Miss Amal?" Da sauri matar ta ce, "About an hour ago." "And you couldn't take her to her office?" Ya faɗa ran shi a ɓace. Ta tashi Miss Amal ta ce, "Sorry sir, I thought zaka fara ganin ta ne tukunna, sai sa na barta sallami baƙi tukunna." Cike da takaici ya wuce gaban Du'a ya ce, "I apologize for that, Miss Du'a. Shall we?" Tashi ta tana gyaɗa mai kai, ya buɗe ofis ɗin shi ya shiga, tana biye da shi sai kallon ofis ɗin take yanda ofis ɗin ya haɗu. Kujera ya nuna mata ta zauna, sannan shi ma ya wuce ya zauna, ya kalle ta da murmushi akan fuskar shi ya ce, "You want coffee ko na kai ki cafeteria ki ci abinci?" Girgiza kai ta yi a hankali cikin muryar nan nata mai bala'in daɗi ta ce, "I had breakfast, thank you." Cike da gamsuwa yana kallon ta ya ce, "It's fine. Anyway, welcome to Epic and Coles Limited Company ne that is into creating and inventing all kind of shoes da kika sani da different materials, starting from animal skins har zuwa leather shoes. Muna da lot of inventors da abubuwa da yawa, which I believe since kina nan yanzu you will understand everything. Today is all about introduction, babu abin da zaki, gobe ne zaki fara aiki officially. That aside, my name is Sharif Al-Amin Kitse, ni ne MD, wato Managing Director of this company. Sorry, ba za ki sami daman ganin CEO ɗinmu ba dan is officially on leave, sai next week zai dawo. I will give you a tour around the company har zuwa warehouse ɗinmu da ke ƙasa inda ake haɗa takalma da ire-iren ki ke zama zana mana. Zan kai ki HR department, zaki miki small abu, za a ɗauki hoton shi da some biometric da za a miki ID card na aiki. We have mosques, we have church, restroom, cafeteria duk a cikin nan. And you are having any difficulty with anything, feel free to give a call, okay? I'm your brother. Banda haka, Hajiya ta ce na kula mata da jikanta. In ba haka ba sai ta ci ƙaniya na." Yayi magana cike da wasa yana kallon ta. Dan murmushi ta ita ma dan sosai, tana da yana da kirki. A hankali ya ce, "Are you ready for your tour ko kina buƙatar wani abu? Water, juice ko chewing ko sweet? Kin san mata da kwaɗayi. Remember I have sister, na san ku. Na baki sweet?" Yayi magana yana jawo wata 'yar lokaci ya nuna mata. Uban sweet ne da chocolate da sauransu. Ya miƙa mata hannu ta sa ta karɓa. A hankali ta ce, "Thank you." Jakanta ta buɗe ta zuba, sannan ta ɗauki ɗaya ta buɗe ta sa a baki. Murmushi ya mata ya ce, "Let's go." Gyaɗa mai kai ta ta bi shi suka fito, tana biye da shi suka shiga elevator. Ya danna fifth floor ya ce, "Let's start with fifth floor. Nan ne floor na oganmu duka, CEO. A nan kuma office ɗin Illustrator Company yake, don haka a nan office ɗinki yake." Jin shiru ya sa ya juya ya kalle ta. Gani yayi ta kankame idanuwanta, lips ɗinta na motsi. Dan murmushi yayi ya ce, "Scared of elevator?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali. Daidai ƙofar na buɗewa ya fice, a hankali ta fito. Ita ma idanuwanta har sun yi ja saboda tsoro. Ta zaci fourth floor na da kyau. Da suka zo fifth floor ɗin nan sai ta ga wani ga mutane sai aikinsu suke, sai gaida Sharif ake, ana bin Du'a da kallo da shi kanshi Sharif sai da ya lura. Gaban wani ofis ya je da ke kusa da CEO, don da zarar ba yawa ta ga an rubuta Illustration. Buɗe ƙofan yayi ya shiga, ya juya ya kalle ta ya ce, "Come in." Shigowa ce tana bin ofis ɗin da kallo. Tebul ne haɗaɗɗen gaske da laptop ke kai, ga kujera da ke juya, ga dogon couch, sai frames a bango na zanen takalma masu kyau, sai shelf da wasu irin haɗaɗɗun drawing book da bata taɓa ganin sa a rayuwanta ba suke ganin su take kallo. Ya sa Sharif ya ɗauka ɗaya ya ce, "A nan zaki dinga zanen, is digital drawing book."
Komai kike zanawa is connected to this MacBook. Ya nuna mata laptop ɗin da ke kan kujeranta, ya ce, "We can't wait for zanenki. You can keep your bag, dan nan ne office ɗinki." Gyaɗa mai kai ta a hankali, ta ijiye jakanta kan tebul, sannan ya kalle ta ya ce, "Mu ci gaba ko kin gaji?" Murmushi ta mai a hankali ta ce, "Mu ci gaba." Fita yayi, ta bi shi. Wannan karan sai ta ga bai bi da ita ta elevator ba, sun ɗauki stairs. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, har sai da ya lura dan sai murmushi take mai. Suka tafi kowane floor, yana nuna mata komai. Suka je cafeteria company babban gaske, all employees ɗinsu are entitled to lunch. Ka je za a baka free lunch da safe, kuma kowa is entitled to either coffee ko lip tea. Sai sa kowa nan yake fara tsayawa da safe ya karɓi tea, sannan kowa ya wuce office. Ya kai ta mosque in case tana so ta zo ta yi sallah, ya kai ta warehouse, ya kai ta HR. Yana tsaye a kai taking biometric ɗinta, aka mata passport. Sai da ta gama komai sannan suka taho. Abin har mamaki ya dinga basu. Wannan tour ɗin da yake bata ba aikin shi bane. Sake kamar da ita cafeteria, ya kalle ta yace, "Tea or coffee?" Murmushi ta mai kamar mai tsoro, ta ce, "Tea." Sawaye aka haɗa tea a coffee, aka kawo musu a disposable cup mai marfi. Ya bata nata, yana riƙe da nashi, ya ce, "Mu je." Sake bin benen ya yi da ita suka tafi har fifth floor. Office ɗinta ya kai ta, ya ce, "Now sit round, relax, do anything da kike so. If you want anything, just dial my number a wannan landline ɗin." Ya nuna mata telephone ɗin wajen, ya ce, "Dial 444, zai yi connecting naki to me." Gyaɗa mai kai ta yi. Waving mata hannu yayi, ya ce, "Bye." A hankali ta ce, "Bye." Har ya wuce sai kuma ya leko ya ce, "Drink our tea, ki ji da daɗi," kafin ya huce. Gyaɗa mai kai ta sake yi tana murmushi. Wucewa yayi ya tafi abin shi. Zama ta yi kan kujeranta da tuntuni yake shigan mata idanu, ta hau wasa a kai tana juyi juyi. Sai kuma ta miƙa hannu ta ɗauki cup ɗin ta shiga shan tea. Aiko daɗi, hakan yasa ta ci gaba da sha tana murmushi ita kaɗai. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi na 11.